ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، وكل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. بهانك والسلام عليكم ورحمة الله.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Barkanmu da wannan maraice na Laraba, 15 ga watan Rajab a shekara ta 1446 hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 15 ga watan ɗaya a shekara ta 2025 miladiya. A wannan makaranta tamu mai albarka ta karatun littafin Umdatul Ahkam daga masallacin Abdurrahman ibn Auf da ke Ƙofar Wambai a birnin Kano. Yau insha Allah za mu darasi na 74. In ba a manta ba, muna karatu dai cikin Kitabul Hajj. Hadisi na ƙarshe da muka tike shine hadisi na wa'ancan masu halatta a iya yi. To shi tamattu'i shine mutum ya harama da aikin umara amma a watannin hajji. An gane ko? Thumma yafruga minha ko yafrugu minha, sannan daga baya ya gama ibadarsa ta umarar. To kuma bayan ya gama umarar ba zai dawo garinsu ba, sai ya ci gaba da zama a ina? A Makka. Ya cire kayansa na harami, ya sa kayan zaman gida, ya saje da mutanen Makka kamar ɗan gari. Amma duk wannan zaman jiran lokacin a fara aikin haji yake, sai kuma ya sake sa harami ya fita a yi aikin haji tare da shi. To yin wannan shi ake kira da tamattu'i. Shine Allah ya ce faman tamatta'a bil umrati ila al hajji famastaysara min al hadi. Duk wanda ya tamattu'i shine ya fara da umara, ya gama, ya canja kaya, ya koma kayan gida, har lokacin aikin haji ya riske shi yana Makka, sannan ya sake mai da haraminsa ya shige da aikin haji. Fa mastaysara min alhadi ay fa alaihi mastaysara min alhadi. To wajibi ne a kansa yayi abin da ya sawwaka gare shi na hadaya, wanda hadayan nan ana yi da raƙumi, ana yi da sa, ana yi da akuya. Ita ce mafi ƙaranci, shine ma'anar mastaysara min alhadi. Idan da raƙumi yayi fa ni'ima, inda saniya yayi fa ni'ima, inda rago yayi fa ni'ima, amma mafi ƙaranci shine yayi da me? Akuya. Da ka fa mastaysara min alhadi ay fa alaihi mastaysara min alhadi. Wa yahrumu bil hajji fi amihi, sannan ya harama da aikin haji a dai wannan shekara guda. To wannan shine tamattu'i, an gane ko? Wanda babunsa shi za mu yi karatu a cikinsa a yau. To sannan akwai nau'i na biyu na aikin haji, shine kirani. Yace wa ammal qiranu, shi kuma kirani, fa huwa ay yuhrima bihima jami'an, shine ya harama da haji da umara a haɗe, babu rabewa. Kaga tamattu'i an raba ko? Ka gama umra, ka cire harami, ka zama kamar ɗan gida, ka yi ɗan kwanakinka, daga baya kuma ka sake komawa harami. To amma shi kirani a haɗe ake yi, da hajji da umarar a haɗe su, shine ma'anar kiran. Aw yudkhila al-hajj ala al-umra, ko ya shigar da hajji cikin umra, ma'ana ya fara da hajji kuma a ƙarshe ya shigar da umra ciki, an gane ko? Fatatadakhal af'aluhuma, to a nan ayyukan su za su shiga cikin juna. Akwai ayyukan mai umra, akwai ayyukan hajji, akwai abubuwan da suka yi tarayya, akwai wanda suka bambanta. To a nan ya shigar da su, ya yi su a tare da juna, inda na umara da na hajji ya haɗe su ya yi bai ɗaya, inda iya na hajji ne kuma ya iya na hajjin. Kaga akwai ɗawaful umra, an gane ko? Akwai kuma ɗawaful ifada, shi a aikin hajji ake. Akwai sa'ayi na umra, akwai kuma sa'ayi na aikin hajji, an gane ko?
Akwai aski na umra, akwai kuma aski na me aikin haji. To amma akwai kwanan Mina, akwai tsayuwar Arfa, akwai kwanan Muzdalifa, wannan kuma duk a iya aikin haji ne, babu a umra. Wa amma al-ifradu, shi kuma ifradi kadaitawa, fa huwa ay yuhrima bil hajji mufridan lahu anil umrati, shine mutum yayi niyyar harama ta aikin haji ƙwaya ɗaya taltilo, babu umra a ciki. An gane ko? Yace waqtalafa ulama fi afdaliha, malamai sun yi saɓani wanne ne yafi falala, kirani ko tamattu'i ko ifradi. Sai ce wa ya'ti insha Allah fil ahadith al qadima, bayani zai zo in Allah ya yarda cikin hadisai masu zuwa, kai da kanka zaka iya gane wanda yafi wanda annabi yayi. Ina fata an gane. Da haka a cikin karatu za mu ji cikin nau'ukan nan na aikin haji guda uku wanne ne annabi yayi. Duk wanda annabi yayi to shi yafi, saboda a ka'idar Allah, manzo Allah fiyayyen halitta ne, baya yi sai fiyayye. Allah baya bashi sai fiyayye. Ya bashi Qur'ani ya fi kowane littafi, ya zaɓi ya turo shi a zamanin da ya fi kowane zamani, ya bashi al'ummar da ta fi kowace al'umma, ya bashi abokan da sun fi kowanne, ya bashi matan da sun fi kowanne, ya bashi garin da ya fi kowanne. Shine Alfazazi ya ce li takhsisihi fawqa al-khususi maziyatun sanatu ilaiha qismatun azaliyatun. Komai Allah ya zaɓan masa na daban ne. An gane ko? Da haka yana daga cikin ruɗewar ƙwaƙwalwa ka ji cewa wani abu na wani ya fi na annabi. Wannan zai iya kai mutum zuwa garin da ya bar musulunci, domin kamar fifita wani ne akan annabi. An gane ko? To mu ahli sunna kullum a wajenmu na annabi shine the best. Shi yasa kullum a cikin muqaddiman mu wa khairul huda huda Muhammad, fiyayyen shiriya shiriyar annabi Muhammad. Mana ko da abu ya halatta a yi, to ga wanda annabi ya yi to nasa yafi, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Al hadisul khamis wal 20 ba'da al mi'atayn, hadisi na 225, an Abi Jamra, a wata ruwayar Abi Hamza. Yahya ibn Ma'in ya ce da Abu Jamra ad-Dab'i shine Nasr bin Imran da Abu Hamza dukkaninsu marwaita ne daga Abdullahi dan Abbas. To amma dai a nan Abu Jamrata ne ba Abu Hamzata ba. Ku lura da kyau, a wasu nuskokin za ku ga Abu Hamzata aka sa, amma Abu Jamrata ne, sai ku sa ɗigon jimin ɗin a ƙasa. Ƙala ya ce sa'altu ibn Abbas anil mut'ati, na tambayi Abdullahi dan Abbas game da mut'a. To wace mutuwa ake nufi? Mutuwar aikin haji. To amma bara gurbin yan Shi'a jahilai sai su ɗauko wannan hadisin sai su ce ai Abdullahi dan Abbas ma ya ce mutu'a ta halatta, saboda haɗa kashi. Su ɗauko mutu'atun nisa'i su kawo ta mutu'atul hajji, da tamattu'i na aikin hajji da mutu'a wacce aka haramta ta auren tafi da gidanka ko auren wucin gadi da mata, duk a larabci ana ce da su almuta'a. To amma sai dai wannan mut'atul hajji, wancan kuma mut'atun nisa. An gane ko? A ayoyin suratul Baqara da ayoyin sun yi magana akan tamattu'i na aikin haji, kuma sun yi magana akan mutu'a ta mata. An gane ko? Famastamta'tum bihi minhunna fa'atuhunna ujurahunna farida. Kaga mut'atun nisa ake nufi, mut'atul dalaki ita kuma wannan shine idan mutum ya saki matarsa ana so ya mata wata kyauta ta arabu lafiya, a sauka lafiya, tunda mutunci ne ya hada, to mutunci ya raba. Laisa alaikum junahun in dallaktumun nisaa ma lam tamassuhunna aw tafridu lahunna farida wa matti'uhunna 'ala al-musi qadruhu wa 'ala al-muqtiri qadaruhu mata'an bil ma'ruf haqqan 'ala al-muhsinin. Ya ayyuhan nabiyyu idza tallaqtum, ya ayyuhan nabiyyu ya ayyuhal ladzina amanu idza tallaqtumun nisaa min qabli an tamassuhunna fama lakum alayhinna min iddatin ta'taddunaha famatti'uhunna wa sarrihuhunna sarahan jamila. Mut'atu dalaki kenan. Faman tamatta'a bil umrati ila al Hajj famastaysara min al hadi, mut'atul Hajj kenan. Fata'alaina umatti'ukunna wa usarrihukunna sarahan jamila, mut'atul dalaki ce ita ma. An gane ko? To haka nan wal musanatu minan nisa illa ma malakat aymanukum kitaballahi alaikum wa uhilla lakum ma wara'a dhalikum an tabtagu bi amwalikum muhsinina ghayra musafin famastamta'tum bihi minhunna fa'atuhunna ujurahunna fariida Wala junaha alaikum fima taradaitum bihi min ba'dil farida, mut'atun nikahi kenan. Da haka duk mut'a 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 zancen su ya zo a Qur'ani, sai dai sai an bi daki daki ake warewa, banda hada kashi, banda cakuɗeɗeniya. To da haka dai a nan an tambayi Abdullahi dan Abbas game da mutu'a, ana nufin mutu'atul hajji, mutu'a ta aikin hajji shine tamattu'i. Da haka mai tambaya Abu Jamrata Nasar ibn Imran ad-Dabbi ko Dab'i ya ce fa amarani biha, sai Ibn Abbas ya ce ka je ka yi, ma'ana tamattu'i hukuncin sananan ba a shafe ba. To kaga idan wani dan shi'a yana so ya maka a rubta, ya maka shigo shigo ba zurfi, sai ya tsaya maka a nan, ai an ce Ibn Abbas, an tambayi Ibn Abbas game da mutu'a ya ce aje ayi. Ba mutu'atun nikahi ba, a'a, mutu'atul hajji. Kuma abin da zai baka mamaki, duk ɓata garin masu aƙidu wai sai su zo su ce za su kafa hujja da hadisan Ahlus sunna daga littattafan Ahlus sunna, amma kuma sai su kafa hujja da san ransu. Ya kamata abin da ke cikin littafi na ni zan yi bayani a fahimta, ko ba haka ba? Ka bar ni in yi bayani nawa ni mai littafin, in ya so in baka gamsu ba sai ka kalubalance ni, amma baka zo ka ce a kaza nake nufi ba, alhalin baka ji daga bakina ba, ko kuma na faɗa amma ka ce a'a ba yadda ka faɗa ba ne kaza ne. A'a, wannan ba adalci ba ne. Abin da yanzu zaka ga 'yan ƙalaƙato suna yi, ku da kuka ce ba ku yarda da hadisi ba, to me kuma na laluban hadisan? Kuma in kuka rarumo hadisan to ku jira mana a yi muku bayani. Abin da baka sani ba sai ka bar wanda ya sani, abin da baka yarda da shi ba sai ka bar wanda ya yarda da shi ya maka bayani. Fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Da ka ya ce fa amarani biha, sai Abdullahi dan Abbas ya umarce ni cewa in je in yi hajji na tamattu'i. Wa sa'altuhu anil hadi. To kaga da zai ci gaba da magana bai tsaya a nan ba, gaban zai nuna maka mutu'atul hajji ake nufi, domin a mutu'atul dalaki ko a mutu'atul nikahi babu maganar hadaya. Hadaya a mutu'atul hajji take. Faman tamatta'a bil umrati ila al hajji famastaysara min al hadi. To da ka ya ce sai na tambayi Abdullahi dan Abbas, to idan na yi hajjin tamattu'i din yaya zan yi da hadaya? Ƙala sai ce fihi jazurun, in ka ga dama hadaya ka yi da raƙumi, shine lambawan, shi ya fi falala, au baƙaratun ko sa, au shatun ko akuya, ita ce mafi ƙanƙanta, au shirkun fi damin, ko in ba za ka iya siyan raƙumi kai kaɗai ba ko saniya kai kaɗai ba, to ku haɗa ku siya, mutum biyar, mutum bakwai, har mutum 10. An gane ko? Idan kuma za ka iya siyan raƙumin kai kaɗai ka siya, in kuma iya rago za ka iya siya da kuɗinka kai kaɗai ka siya, in ku sai kun haɗa kai da wani sannan za ku iya siyan raƙumi ko sa, to ku haɗa, amma adadin ku kar ya wuce 10. Ina fata an gane. Shine shirkun fi damin. Ƙala mai ruwaya ya ce waƙa anna unasan karihuha. Lokacin da Abdullahi ɗan Abbas ya yi mun wannan fatawa na cewa in je in yi tamattu'i na aikin haji, wasu daga cikin mutane kamar ba su so ba, ba su ji daɗin fatawar ba. An gane ko? Ba su ji daɗin fatawar ba. Za mu ji saboda me? Me yasa ba su ji daɗin fatawar ba? Abin da ya faru shine Annabi sallallahu alaihi wasallama hajjin tamattu'i yayi. An gane ko? To amma sauran sahabbai sai ya sa su suka yi kirani, saboda ka'idar tamattu'i sai in ka taho da hadayarka daga waje. Duk mutumin da ya taho da abin hadayarsa daga waje to bayi da wani nau'i na aikin haji da zai iya sai me? Sai tamattu'i. Ita hadaya ɗayan biyu ce, ko ka tafi da kuɗin ka siya a Maka, ko kuma ka taho da kayanka daga garinku. To in daga garinku ka taho da kayanka, to fa baka da wani nau'in aikin haji da za ka yi sai me? Sai tamattu'i. An gane ko? Jamil. To amma duk sauran sahabbai sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sa suka yi sai suka yi kirani, sai ya sa suka yi kirani. Me yasa? Saboda su kuɗin hadayar suka taho da shi, ba su taho da dabbar hadayar daga wajen harami ba. To a nan ne sai wasu malamai suke saɓani, to a nan tunda Annabi ya ce ku mai da aikin hajjin ku ya zama kirani, shi kuma ya yi tamattu'i, to kenan wanne ya fi? Sai Wasu suke ganin wanda ya ce a yi yafi akan wanda shi ya yi. An gane ko? Wasu kuma suna ganin a'a, wanda ya yin shi ya fi. To inda matsalar take shine a babun usulul fiqhi akwai abin da ake kira da ta'arudul qawli wal fi'li. A samu cin karo tsakanin aiki da magana. Annabi ya ce kayi kaza, shi kuma ya aikata akasin haka. To a wajen malaman usulul fiqhi in aka samu irin haka, annabi ya ce yi kaza, shi kuma ya saba, to maganarsa kake bi, baka bin aikinsa. La'alla ko daga nan ne Bahaushe yake cewa kai aiki da maganar malam, kar kai aiki da aikin malam. Saboda me? Saboda shi annabi a cikin ayyukansa akwai khususiya, akwai abin da zai ce ku yi, amma shi Allah ya ce kai ba haka za ka yi ba. Misalai suna nan bila adadin da yawa. Mu ya ce mu tsaya a adadin auren mata nawa? Hudu. Amma shi ya auri nawa? 11 a lokaci ɗaya ko tara a lokaci ɗaya. To ba za ka kafa hujja da cewa to ai annabi ya auri ma, a'a, a nan khususiya ta bayyana. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana sahabbai ɗore. Ɗore shine ka yi azumi ka wuce babu buɗe baki, ka sake ɗorawa ka wuce babu buɗe baki, har kwana 3 yakan yi haka. Sahabbai da suka fahimci annabi fa wucewa yake, baya sahur baya buɗe baki, sai suka ɗora. Kwana ɗaya biyu suka fara suma. Aka zo aka yake tambaya, an gaya masa wane ya suma, wane ma ya suma, sai ya ji sumar ta yi yawa. Bai me yake faruwa ne? Suka ce ai ɗore suke yi. A'a, me yasa suke ɗore? Suka ce ai kai ma mun ga kana yi. Sai ce ana lastu ka hay'atikum, ni ba kamar ku nake ba. Ni Allah yakan ciyar da ni ya shayar da ni ba tare da na ci abinci na zahiri ba. To kaga nan ma ta'arud ne bainal qawli wal fi'l. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aikata abu amma ya hana aikata. To da shi yasa malaman usulul fiqh suka ba da ka'ida, idza ta'arada al qawl wal fi'l fal qawlu muqaddamun ala al fi'l. Idan an samu cin karo tsakanin magana ta annabi da aikinsa, to aiki magana ake gabatarwa akan aiki, li'anna al-fi'la fihi al-khususiyya, domin shi aiki a ciki ana samun khususiyya. An gane ko? To irin wannan ne ya faru a nan. Manzo Allah ya ce da sahabbai duk kuma da aikin hajjin ku ya zama kirani, shi kuma yayi tamattu'i. To shine malamai suke saɓani, to a nan wanne yafi? Ba wanne za a yi ba, wanne yafi? Ko shakka babu za a yi kirani, za kuma a yi tamattu'i, amma wanne yafi? Shine waɗansu su ce tamattu'i ne yafi tun da shi annabi yayi, wasu ce a'a kirani yayi yafi tun da shi ya ce a yi, bisa ga ka'idar fal qawlu muqaddamun alal fi'l. To shine Abu Jamrata Nasr ibn Imran ad-Dab'i ya ce lokacin da Ibn Abbas ya yi mun fatawa da zan ci gaba da tamattu'i, domin wasu sun ɗauka tunda annabi ya ce sauran sahabbai su yi kirani, to kenan yanzu babu tamattu'i, an soke shi. A fahimtar wasu sahabbai kira tamattu'i ya zama mansukh, an shafe shi. To amma kuma ba haka ba ne, shi yasa Abdullahi dan Abbas yake fatawa da cewa za a iya yin tamattu'i, za a iya yi. To shine lokacin da ya wannan fatawar sai wasu ba su ji daɗin fatawar ba. Shi Nasar ibn Imran ya ce fanimtu, sai na yi bacci, fara'aitu fil manami, sai na yi mafarki, ka anna insanan yunadi, na ga kamar ga wani mutum yana ƙwalla kira cikin abin da yake cewa hajjun mabrurun wa mut'atun mutaqabbala, aikin hajjinka yayi, tamattu'inka an karɓa. Gashi kenan ya halatta ayi. To wannan shine bushra. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisin Bukhari na Abu Huraira ya ce lam yabqa minan nubuwati illa al-mubashirat, ba abin da ya saura na annabta yanzu sai al-mubashirat. Sahabbai suka tambaye annabi suka ce wa mal mubashiratu ya rasulullah, me mubashirat? Sai ce ar-ru'ya salihah, a wata ruwaya sadiqa, yaraha al-mu'min aw tura lahu, mafarki nagari wanda mumini ke iya yi ko ai masa. Yanzu wani zai iya zuwa ya maka mafarki, ba fa yi kirkira ba da ƙarya, Allah ya nuna masa amma saƙon naka ne. Na ganka wallahi an yi tashin alkiyama, ka karɓi littafin ka da hannun dama, kana aljanna. Wani zai iya gane maka. Wani lokaci kuma kai da kanka Allah zai iya nuna maka. An gane ko? To wannan akwai shi a musulunci. Da haka shi yasa sahabbai sukan dogara da in ga nassi kuma ga kyakkyawan mafarki kuma ba su ci karo ba, to mafarkin yana daɗa ƙarfafa su akan me? Nassin. Amma ba inda mafarki ya zama molanka ya saba wa nassi ba fa, nan jifa ake da shi ko na waye. Mafarkin annabi ne kaɗai Shi ma nassi ne, amma ba annabi ba, ko sayyidina Abubakar ne ya yi mafarkin da ya saba wa nassi, aje masa mafarkinsa ake yi. Wannan ita ce ka'idar addini. Amma yau mutane sun wayi gari, kowane shakulatan ɓangaro sha girgirbau sai ya mafarki, sai ya sa su aje aya su ɗau mafarkinsa, wanda shi kansa mafarkin nasa a kansa ma bai zama hujja ba tunda ya saba wa nassi, ballantana a kanka. Yasa Busiri yana faɗa a cikin Alburda, duk da ana karanta amma ba fahimta ake ba, karanta ake ta'abbudan ba tafahuman ba. Sai ka ga mutum ya yi shekara da shekaru an laƙana masa waƙa, yana ta yi yana gigi cewa ya ta gumi, amma a cikin waƙar ana gaya masa abin da kake fa ba daidai ba ne, amma bai sani ba, kamar salin himari ya hamilu asfara. Busiri ya ce kaifa yudriku fid dunya haqiqatahu qaumun niyamun tasallau anhu bil hulumi. Ta yaya za su gane waye annabi a duniya, mutanen da tuni sun rabu da annabi sun kama mafarkai? Ta yaya za su fahimci annabi? Ana ƙala rasulullah, haddasana rasulullah, suna shehuwa ne yayi mafarki, suna an gani a mafarki. To ta yaya za su gane annabi? Annabi yayi gaba sun yi yamma, yayi dama sun yi hagu. Ai ba a ma haɗa hanyar fahimta ba. Yasa a satin nan na ga wani shehin ɗariƙa ya burge ni, dattijo, yana cewa muridai, ya ce ai zikiri amma kiɗan nan da rawa a bashi. Ya ce ka san dai ba zai yiwu a ce annabi ya yi wannan kiɗan ba, ya yi wannan rawar ba, ba zai yiwu a ce shehu ya yi ba, to kai ina ka samo ta? Kaga wannan ƙaramar tambaya, ba aya ba hadisi. Yanzu wannan rawar da zaka ga mutum ya ci alkyabba kamar zai yi limanci a harami, amma ya rimi ya faɗi ham, ina hankali ana? To wani yaro an kunnuna a Facebook, daga yayi kwame ya ce lalle da gani wannan waliyin zai tashi yadda yake rimin nan da kwata-kwata abin babu natsuwa. Wallahi summa tallahi, makiya sai su ta mana dariya. A wannan duniyar ta hankali da natsuwa sai a samu mutane shugabannin al'umma suna tiƙa rawa da sunan addini. Za ka ga yadda ake jijjigar da yadda yaran Shata ko Ɗan Kwairo suke yi duk ɗaya ne. Su ma haka suke dama da hagu, su ma haka suke dama da hagu. Amma sai ya maka wani waya ce wannan da addini ne wancan. Ina nassun wannan? Babu. Manzo Allah ya faɗa a ƙarshen zamani za a samu wasu daga cikin al'ummata da za su zo su halatta kiɗa, su halatta zina, su halatta shaye-shaye. Ka ji shehi ba tsoron Allah, wai shi kiɗa kamar kwalba ce, sai abin da aka zuba mata. Ita kwalba in an zuba mata giya to ta zama ta giya, in an zuba mata lamurje to kwalban lamurje ce. Ba fa aya ba hadisi, sai kwatance kwatancen banza. Ana so ka ce ƙala Allahu ta'ala kaza, ka jawo aya, ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ka ja ka jawo aya, amma ka bige da misalai. Kuma in an ce maka ai wancan gangar daban da waccan, to yanzu har waccan din ana buga ta. Yanzu ba wata ganga da ake bugawa wajen DJ wacce ba a buga ta da sunan zikiri, babu ita, babu ita. Wannan bai yi kama da addinin annabi ba, ko shakka babu. Wala aiba fi halaka siwa anna dinahum ka dinin nasara la ka dini Muhammad. In wannan kadai shine aibi ga masu yi, ya ishe su aibi. A ce komai na Kirista irin naka ne. Ubangiji ya ce da Kiristoci wa ma kana salatuhum indal baiti illa muka'an wa tasdiya fadhuqul azaba bima kuntum takfurun. Ba wata tsiya suke ba in sun je ɗakin bauta sai tafi da fito. To a ce Kirista yana wannan, kai ma kana wannan, yana yi a coci kana yi a masallaci, to me bambancin masallaci da coci? Allah ya samu gane. To da haka dai ya ce sai ne mafarki, a mafarkin na ga ana ce min hajjun mabrurun, ai hajjuka hajjun mabrurun, aikin hajjinka hajji ne nagartacce kubutacce, wanda manzo Allah ya ce alhajjul mabruru laysa lahu jaza'an illa aljanna. Duk mutumin da ya aikin haji kubutacce to ba yi da lada ko sakayya sai gidan aljanna. Allah ka sa mu dace. To sannan wa umratun wa mut'atun mutaqabbala, ai wa mut'atuka mut'atun mutaqabbala, mut'arka ta aikin haji da kai mut'a ce karbabba. To da haka ya ce fa ataitu ibn Abbas, bayan na farka sai na zo wajen Abdullahi dan Abbas.
Fahaddathtuhu, sai na bashi labari da abin da na gani a mafarki wanda ya dace da fatawar da ya mun kuma ya dace da nassin Qur'ani. Faqala, sai Abdullahi dan Abbas ya ce Allahu akbar. Wannan ita ce sunnar Annabi da sahabbai, in abu ya ba su mamaki ko su tasbihi ko su takbiri. Allahu akbar ta'ajjuban, Allahu akbar, an gane ko, farahan. To da ka sai Ibnu Abbas ya faɗi Allahu akbar dan mamaki, abin ya ƙayatar da shi, ya burge shi, yace sunnatu Abil Qasim, ai hazihi sunnatu Abil Qasim. Wannan abin da ka gani a mafarki wanda ya dace da abin da na gaya maka a farke shine sunnar baban Alkasimu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. An gane ko? Ma yu'khadhu min alhadisi, abin da za mu ciro cikin wannan hadisi na fiqhu, jawazu tamattu, halaccin yin mut'a ta aikin haji, bil umrati ila wal ityan bil umra, da kuma aikata umra fi ashhurul hajji, a watannin aikin haji. Da kafin bayyanan musulunci, kun san mutanen Makka suna da aikin haji irin nasu na jahiliya. To amma su ba sa haɗa aikin haji da umra. Watannin umra daban, watannin aikin haji daban. An gane ko? To da haka da musulunci ya zo sai ya nuna za a iya yin umra a watannin aikin haji. Ita daman umara duk a shekara ana iya yin ta a kowane lokaci. Shi aikin haji ne ba a yin sa sai a wannan watannin guda uku: Shawwal, Zulqa'ada, asharun min Zulhajji. An gane ko? Da haka ya ce ya halatta ai umra kuma ai tamattu'i na aikin haji a dukkanin lokuta na aikin haji. Kaman aqada alaihi al-ijma'u fi ma ba'du, kamar yadda ijma'i na malamai ya kullu akan haka bayan shuɗewar sahabbai. Abu na biyu, annal murada bil hadi al mazkuri fi qawlihi ta'ala, abin da ake nufi da hadayar da aka ambata cikin faɗin Allah, fa mastaysara min al hadi, to abin da ya sawwaka na hadaya ayi shine albadana, raqumi, aw al baqara, ko sa, aw shirku fihi ma, ko a haɗa kuɗi ayi, aw asha, ko akuya ga mutum ɗaya. Abu na uku, alisti'naf nasu bir ru'ya, sahabbai sun kasance suna ɗebe haso. Ɗebe haso shine ƙara wa ƙarfi ƙarfi. Idan kana da nassi na hadisi ko nassi na ƙur'ani da ya ce a yi abu, sai kuma ka sake gani a mafarki, to ka ƙara samun mai ƙarfi da hujja. Mafarkin ba shine madogara ba, amma kamar yana daɗa baka confidence ne akan wancan abin da nassi ya faɗa maka fa shi za a yi. To wannan shine mai kyau ya ƙara da wanka. Ku lura da kyau, sahabbai ba sa gina hukunci akan mafarkin ɗaiɗaikunsu, a'a, amma sukan dogara da hujja. In mafarki ya dace da hujja kuma sukan yi aiki da shi. An gane ko? To wannan shi ake kira da isti'nas. Bahaushe kan ce ɗeba haso. An gane ko? Yawwa. Fima yaqumu alaihi dalilu shar'i, amma ga abin da dalili na shari'a ya tsayu da shi, ta'ayidan biha, dan ƙarfafa gwiwa da shi mafarkin, ba dogaro da ita ba, da shi ba. Li'annaha azimatul qadari fi shar'i, domin mafarki in ya dace da nassi to yana da daraja a shari'a, amma in ya saba wa nassi fa bai da wata daraja a shari'a. An gane ko? Shari'a ta ce ai kaza, mafarki ya ce kar a yi, mafarkin ko nawaye maganar banza ce. Sidi Abdulkadir Jilani, kamar yadda Shekul Islam ya kawo a cikin Alfurqan baina awliya'ir Rahman wa awliya'ish Shaitan, yana daga cikin nagartarsa ya taɓa mafarki, amma mafarkin ya saba wa shari'a, yayi watsi da shi. Mafarki yayi, aka ce sai ya ga haske ya bayyana gare shi, sai aka ce faɗi kai sujada, ni ne Allah, na yafe ma sallah. Sai ce a'udhu billahi minash shaitanir, yana isti'aza kawai sai hasken ya ɓace, sai ya zama duhu. Da ya farka yake ba da labari, almajirai suka ce to shehi ya bai amfani da mafarki bai ce maganar banza. Ya za a yi annabi ya rayu da sallah, ƙur'ani ya ce a yi sallah, sunna ta ce a yi sallah, annabi yana shimfiɗar ajali yana ku yi sallah, kawai ni in zo ba mafarki wani ya ce min ba sallah in batta. Ita ai na san shedan ne, shi yasa ina a'udhu billahi ya gudu. Amma inda wancanan ka ne fa yau ba mafarki ma sun aje sallar, daman ta ishe su. To wannan zai nuna maka bambancin shi Abdulkadir Jilani da sauran waliyai da ake da'awa.
Wani zai zo ya gindima ƙarya ya ce ido da ido suka ga shi da Allah ya gaya masa. Ruwayoyi a cikin Jawahirul Ma'ani da suke cewa an ga Allah kiri da muzu suna nan bila adadin. Wani lokaci kawai wani waliyin sai shirin ya shirga ƙarya ce haddasa ni kalbi an rabbi, wai zuciyata ta ce min Allah ya ce. Kuma kawai mutane sai su aje nassin da manzo Allah ya zo da shi kiri da muzu, a farke ba a mafarki ba, saboda mafarkin wani. Allah ya sa mu dace. To da haka wannan yana daga cikin abin da ake gane mutanen ƙwarai da mutanen ƙarya. Shi yasa kullum muke faɗa muke nanatawa, Abdulkadir Jilani mutumin kirki ne, haka duniyar ilimi ta tabbatar masa. Duk wani littafi da kaji ana danganta na ƙaryace-ƙaryace, je ka kai bincike, za a ce maka wannan littafin ba nasa ba ne. Littattafan da ake da su garanti gangariya nasa sun gagara a karanta, saboda in an karanta abubuwan da ake da sunansa zai karyata kansa, zai karyata kayansa. Yau zaka samu mutum yana tunkaho shi ba kadire ne, amma yana cewa Allah yana ko ina. Abdulkadir Jilani a cikin Alguniya li dalibi dariqil haqi ya ce Allah yana sama. Shi yasa guniya ta gagara karantuwa. Amma in irin su Tafarihul Khatiri, daidai da dare 1001, wannan karanta su ake yi. Wallahi tatsuniyoyi ne ziryan a ciki, ziryan. Wasu tatsuniyar ko a Magana Jari da Ruwan Bagaja ba za ka ji irinta ba, saboda bayan kasantuwar ta tatsuniya ta saba wa nasi, kuma ga raina hankali ta ɗan Sakkwato, ba sata furar ba, mai sanni shawaraki ba ma rashin nassin ba tukuna, raina hankali. Wai ɗan Sakkwato ne ya aje fararsa guda huɗu curi curi, manya manya dawo, sai aka zo aka kwashe guda uku, ɗayar sai aka cuccura ta aka mai da ita huɗu, wai ana ganin ba zai gane ba. To shine ya ce to ba sata fura ce tafi cin rai ba, mai sanni shawara wai ana ganin ba zan gane ba haka. To da yawan mutane sun mai da kansu shawara gai, an mai da su shawara gai. Allah ya sa mu gane. Daka li'annaha azimatul qadri fi shar'i, domin mafarki yana da daraja a shari'a in ya dace da nasi. An gane ko? Wa juz'un min 46 juz'an min an-nubuwa, kuma kaso ne ɗaya daga cikin 46 na annabta. Qala Ibn Daqiq al-Eid, Ibn Daqiq al-Eid ya ce hadha al-isti'naf wa at-tarjih la yunafi al-usul. Wannan dogaro da mafarki da aka yi bai ci karo da asalin shari'a ba, shi yasa aka dogara da shi. Amma a ka'ida duk mafarkin da ya ci karo da shari'a ko na waye, in banda na annabawa, wanda shi na annabawan daman baya cin karo da shari'a, shi bar asala shari'a yake, domin shi shari'a ce. Mafarkin annabawa ne Allah ya ce da su mafarkin su gaskiya ne. Ibrahim ya mafarki yana yanka ɗansa, kuma ya ce da ɗan inni ara fil manami anni azbahuka fanzur ma za tara. A ƙarshe mai ɗan ya ce ya abati fa'al ma Umar, baba aikata abin da ake umarta ka, saboda su mafarkinsu wahayi ne, su baccinsu ma ba irin namu ba ne. Annabi in yayi bacci ya tashi zai yi sallah, saboda shi baccinsa ido ne kaɗai yake baccin, zuciyar ba ta bacci. Innal aina na'ima wal qalba yaqzan, idan ne ke bacci amma zuciyarsu ba ta bacci, dan kowane lokaci Allah zai iya magana da su, da haka su zuciyarsu a farke take, shi yasa baccinsu baya warware musu alwala. Amma kowaye da ka sani in banda annabi, baccinsa yana warware masa alwala, yana cikin nawaqidul wudu bacci, amma lisiwal anbiya, ga wanda ba annabi ba. Shi yasa manzo Allah shi ma da ya mafarki Allah ya ce laqad sadaqa Allahu rasulahu ru'ya bil haqq, Allah ya gaskata manzansa mafarki na gaskiya. To amma in banda kai, banda annabi, ba wani wanda mafarkinsa yake na gaskiya, sai dai a gwada shi da shari'a, a masa screening, in ya ci ya dace, in ya faɗi a jefar. Ba wai wani ya aiki da shi ba, shi kansa mai mafarkin ma ba zai amfani da shi ba. Abu na huɗu, alfarhu bi isabatil haqqi. Alfarahu bi isabatil haqq, duk lokacin da ka dace da gaskiya, ka samu dace daga mankatari daga Allah, to kai farin ciki da wannan. An gane ko? Wannan sahabi ya dace da daidai cikin fatawar da aka bashi, shi kuma Abdullahi dan Abbas ɗin da ya fatawar shi ma ya dace wa daidai, to shine sai Allah ya nuna musu kuma a mafarki. Da haka Abdullahi dan Abbas ya ji daɗi, shi ma kuma sahabin ya ji daɗi, tabi'in ya ji daɗi. To sannan waliktibatu bihi Kuma mutum zai yi wa kansa farar hasada. Farar hasada shine fatan ina ma kai ma ka samu haka. Li'annahu alamatu tawfiqi, domin alama ce ta dacewa. An gane ko? Al hadithu sadis wal 20 ba'da al mi'atayn, hadisi na 226, an Hafsata zaujin Nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam, an karbo daga Nana Hafsa, uwar muminai, matar Annabi sallallahu alaihi wa sallam, annaha qalat, tace: ya Rasulullahi, ya ma'aikin Allah, ma sha'anun nasi, me ya samu mutane? Hallu min al'umrati, sun warware daga umara. An gane ko? Walam tahilla anta min umratika, kai kuma baka warware ba. Mana kai su za su yi tamattu'i, Annabi zai yi me? Zai yi kirani. Su za su yi tamattu'i, manzo Allah zai yi me? A su za su yi kira ifradi, kai shi kuma zai yi tamattu'i. Su za su yi ifradi, shi zai yi tamattu'i. Me yasa na ga haka? Hafsa take tambayar Annabi. Mutane duk sun warware umra, ma'ana bayan sun gama umra sun dawo normal, sun ci gaba da rayuwarsu, amma kai kuma har yanzu baka warware ba daga umrarka. Faqala, sai manzo Allah ya ce: inni labattu ra'asi, ni na danne gashin kaina. Masu gashi da yawa, musamman Larabawa da sauran fararen mutane, idan mutum zai yi aikin haji mai tsawo, an gane ko, ma'ana tamattu'i kenan, aikin haji mai tsawo, ko kirani, shi ma aikin haji ne mai tsawo, an gane ko, to sai ya yi wa kansa at-talbidu. Talbid shine ka sa mai ya matse gashin kanka, ka yi fakin. An gane ko? Ba wai ka kitsa ba, a'a, gashin ne in an wanke shi sai a sa masa mai caba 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 caba, sai dunkule, sai a ɗaure, a tufke, a sa riban ko wani abu, sai a tsare shi. To wannan shine talbid. Duk lokacin da kaga sun yi haka, to alamar aikin haji mai tsawo za su yi, mai dogon zango. To shine manzo Allah ya ce abin da yasa ni ban warware daga umrata ba, saboda na yi talbidi, na tattare gashin kaina waje guda na tare. Wa qallattu hadayi, kuma na ratayo wa dabbar hadaya ta alama daga wajen harami. Ita dabbar hadaya, saboda girmanta da darajarta, dabba ce da aka taho da ita don ibada, za a kai ta ɗakin Allah a yanka. To Larabawa sukan yi wani abu: idan mutum zai taho da dabbarsa ta hadaya daga wajen harami zuwa harami, to sai ya rataya mata wata alama, a sa mata wani abin da an gani za a gane cewa wannan dabbar akwai wani abu tattare da ita. Sukan samu kamar warin takalmi, sai su ɗaura masa igiya, sai su rataya wa dabbar, su ɗaure ta da shi a wuya. To kai da kaga rago da warin takalmi, ko saniya da warin takalmi, ko raƙumi da warin takalmi a rataya a wuya, to ka san wannan akwai walakin. To ko da a ce wannan ragon ko wannan dabbar za ta fara maka ta'adi, misali ta zo tana ci maka amfanin gona, to ba a dukanta saboda girmamawa, sai dai a kore ta a cikin ruwan sanyi, domin kar ka je garin dukanta ka nakasta masa ita. In ka nakasta, kaga ka ɓata masa aiki. To da haka wannan shi ake kira da taƙalidi, rataya wa hadaya wata alama da za ta nuna cewa dabbar hadaya ce, domin me? Domin gudun kada a farmata. To shine manzo Allah ya ce dalili na na biyu, na ratayo wa dabbar hadaya ta alama daga wajen harami na taho da ita. To idan mutum ya yi irin haka, irin nau'in aikin hajin da zai yi kaɗai shine mai tamattu'i. Da haka ya ce fala uhillu hatta anhara, ni ba zan fita daga harami na ba har sai na yi yanka, ma'ana har sai ranar 10 ga watan Zulhajji. An gane ko? Ma yu'khadhu min al-hadith, abin da za a fitar daga wannan hadisi na fiqhu: kaunun nabi sallallahu alaihi wasallam hajja qarinan, manzo Allah yayi haji na kirani, ba tamattu'i ba, kirani, kama taqaddama tahqiquhu, kama yadda ya gabata. Abu na biyu, mashru'iyyatu sawqil hadi min al-amakin al-ba'ida, ya halatta a taho da abin hadaya daga wajaje masu nisa zuwa harami. Wa annahu sunnatun nabi, kuma yin haka sunna ce ta Annabi. Abu na uku, mashru'iyyatu taqlidil hadi, ya halatta a shari'a a rataya wa dabbar hadaya wata alama. Wa zalika bi ayyu da'a fi riqabiha qala'ida, ta yadda za a sanya waɗansu ababen rataye a wuyanta, min al ashiya'i, na daga ababai, Allati lam yajri adatan bi taqlidiha biha, wanda a al'ada ba a saba ganin an rataya wa dabba irin waɗannan abubuwan ba. Shine nace kamar me? Kamar takalmi. An gane ko? Warin takalmi, kamar a ga ka an rataya wa dabba kofi. In an ganta da kofi an san wani abu ne. Duk wani abin da a al'ada ba a rataya wa dabba shi, sai aka ga dabba da shi a rataye, to alama ce da take nuna cewa dabbar ta hadaya ce. Wal hikmatu fi zalika, hikimar da yasa ake haka, ilamu hali taharimi li taharimin wa lituhtaram, ilamuha, yi mata alama, lituhtarama, dan a girmama ta, fala yuta'arrada laha, da haka ba za a bujiro mata da wani mummunan abu ba. Abu na huɗu, mashru'iyyatu talbidi sha'ri, ya halatta a shari'a dandaɓe ko lallaɓe gashin kai, al-mursali fil ihrami, gashin kan da yake a taje, amma a lokacin harama aikin haji, to ya halatta a dandaɓe shi, a tare shi, a fakin ɗinsa. An gane ko? Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi, kama huwa fi'lun nabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda hakan aikin annabi ya nuna. Wa zalika, yadda abin yake, bi an yuj'ala fi sha'ri ma yumsikuhu min al-intifashi, shine a sanya wa gashi abin da zai hana shi barbajewa, shine kamar mai ko wani abu makamancin haka na abubuwan da ke ɗaure gashi waje ɗaya, ko ribon ko makamancin haka. Abu na biyar, anna sauqal hadi min al-hilli, koro dabbar hadaya daga wajen harami shine hil, yamna'ul muhrima, yana hana mai harama min tahalluli, daga warware aikin umararsa da yayi in ya shigo da umara, hatta yanhara hadayahu, har sai ya kai lokacin da zai soke dabbar hadayarsa, yawman nahari, a ranar sokewa, ita ce ranar idin babbar sallah. Wanda bai je aikin haji ba yana layya, su kuma alhazai suna mai hadaya, shine hadayan baligal ka'aba, hatta ya bulugal hadiyu mahillahu. Abu na shida, idza lam yasuqil hadiya, idan mai aikin haji bai taho da abin hadayarsa daga wajen harami ba, fa yushra'u lahu fasqu hajjihi, ya halatta gare shi ya ɓata aikin hajjinsa, ma'ana ya warware, ila umratin, ya mai da shi umra. Mutum ne ya taho daga garinsu, kamar galibin abin da mutane suke yi yanzu, daga Kano ka hau jirgi ka tafi aikin haji, to daga gina ka yi niyyar yin me? Ka yi niyyar yin kirani, aikin umra tare da me? Hajji a haɗe. To amma sai baka tafi da dabbar hadayarka ba, sai dai ka tafi da kuɗin. To da ka sauka garin Makka, za ka iya canja niyya daga wannan kiranin kamar da shi mai ifradi ko tamattu'i. Tamattu'i shine ka fara umra, bayan ka gama ka ware, ka sa kayan gida, ka ci gaba da rayuwa ta yau da kullum a Makka, sai kuma ka jira lokacin aikin haji in yayi, sai kuma ka sake sa harami, sai kuma ka fito aikin haji. Amma mutumin da ya tafi da abin hadayarsa daga wajen harami, to dole sai ya yi mai kirani, ba zai yi tamattu'i ba, haɗawa zai, ba zai ware ba. An gane ko? Da aka yi ce waya hilla minha, kuma ya warware, waya hillu minha, ya warware daga umarar tasa, thumma ya harumu bil hajji fi waqtihi, sannan ya jira lokacin aikin hajji yayi kuma sai ya harama. Al hadisu sabi wal 20 ba'da al mi'ataini, hadisi na 227. Wannan hadisin gwargwadon yadda shi mai littafi ya kawo shi, hadha al hadisu hasba wad'il musannifi wa tartibihi huwa raqam, shine hadisi mai lamba ta 228 a naku ko? Yawa, a naku 228 za ku gani, amma a nawa a sharhi, mai sharhi yayi kwan gaba kwan baya, na da 27 din ya ɗauka ya mayar da takwas, na da takwas ya dawo da shi da bakwai, shi yasa za ku ji lambar ta bambanta. Shine ya ce walakin ni qaddamtuhu ila huna li munasabati alhadith alladhi qablahu, ya ce abin da yasa na jawo shi na dawo da shi na da bakwai a madadin shine na da takwas, saboda dacewarsa da hadisin da ya gabace shi, kamar dan juma da dan jummai ne. Fakilahuma fi mashru'iyatil mut'a, duk biyun suna magana ne akan yin tamattu'i. Yace an Umran ibn Husayn, daga Umran dan Husayn radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yadda. Kala ya ce unzilat ayatul mut'a, an saukar da ayar mut'a, ana nufin mut'atul hajji. Ayar mut'a, mut'ar hajji ake nufi, dan kar wani ya ruɗe ka da wannan.
Fi kitabillahi, a cikin littafin Allah, ya ce fa fa'alnaha, mun yi aiki da ita, ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, tare da annabi. To kaga in wani ya zo ya ce maka ai ayar mutu'ar aure yake nufi, sai ya ce fa fa'alnaha ma'a rasulillahi, sai muka yi aiki da ita tare da annabi, sai ka ce to wace ce mata annabi ta mutu'ar aure? Ibn Taymiyya ya faɗi wata magana, sau da dama ina yawan maimaita ta, ku lura da kyau, a cikin Minhajus Sunnan Nabawiyya, ya ce babu wata hujja da wani ɓatacce zai kafa hujja da ita ta shari'a face in ka jira shi a hujjar da tasa, da ita zaka kama shi, da ita zaka rusa shi. Duk su 'yan bid'a, su 'yan son zuciya, idan sun zo za su kafa hujja da hadisi ko aya, ɓangare suke karanta, ba sa cikawa, saboda in an ci gaba da tafiya aka je tsakiyar aya ko ƙarshen ta, sai ta warware fahimtar su. Na fata an gane. To da ka kaga a nan idan wani ya zo ya ce maka ai hadisin Umrana dan Husaini akan mutu'ar aure yake, ya ce an unzilat ayatul mut'a fi kitabillahi, sai ya tsaya a nan, an saukar da ayar mutu'a a littafin Allah, yana nufin mutu'ar aure, sai ka ce masa ƙarasa karanta. To sai ce fa fa'alnaha ma'a rasulillahi, mun yi aiki da annabi, sai ka ce to wace ce mata annabi ta mutu'a? Gaya mun. Hadisi ya ce sun yi aiki tare, to kaga kenan ba wannan mutu'ar ake nufi ba. Kamar lokacin da Yahudawa suka zo wajen annabi sallallahu alaihi wasallama ne, suka zo suka kawo ƙara, an samu wani mutumin da ya taɓa aure a cikinsu kuma ya zina. A ƙur'ani ko a shari'ar da manzo Allah ya zo da ita, me hukuncin? Jefe shi za a yi. To amma su kuma ba sa so su yi jifa. To shine sai manzo Allah ya ce da su, ku a Attaura me kuka samu hukuncin mutumin da ya taɓa aure in yayi zina, me za a yi masa? Sai suka ce a'a, kunyata shi aka ce a yi, a shafa masa gawayi a fuskarsa, a ɗora shi akan jaki ya kalli baya, a kewaya da shi a kasuwa, kawai a sake shi. Manzo Allah ya ce haka kuka samu Attaura? Suka ce haka. Ya ce ku kawo Attaura a karanta. To da suka so, da yake 'yan duniya ne maha'inta, Abdullahi ɗan Salam yana wajen, shi alaramman Attaura ne amma ya musulunta. Shi ya bawa annabi sata amsa, ya ce ka ce su kawo Attaura, ƙarya suke yi. Da aka zo sai ya ce to ku karanto min inji. Suna karanta tiriyan tiriyan. To akwai wani Ibnu Suriya da ya zo sai ya yi wayo, sai ɗan danne inda hujjar take, sai karanta baya, sai zai tsallake gaba. Sai Abdullahi ɗan Salam ya ce ya ma'aikin Allah, ce da shi ya ɗauke hannunsa. Ana ɗaukewa sai ga hukuncin ya bayyana. To wannan shine, ban cire maka kowa ba, duk wani ɓatacce da ya ce maka zai kafa maka hujja akan ɓatarsa da Ƙur'ani ko hadisi, ka lura da shi a haka, kar ka yadda ya maka wayo, bi shi a sannu, hujjar ita za ta ƙaryata maka shi, ba sai an je ko ina ba. Shi yasa sai dai a zo da littafi sai a ce maka a wannan ma wane ya ce kaza, amma ba za a ja bakin ba. Ahli sunna ne kadai suke iya buɗe littafi su nuna mai kyamara, ka ɗau littafin ka yi kaza, kuma su karanta. Amma wallahi duk wani ɗan coge sai dai ce ai a nan ma wane ma ya ce kaza, amma ba zai ja bakin ba. Yanzu ba kwanaki aka samu wani babban shehin ɗariƙa a ƙasar nan ba, ya ce Ibnu Taymiyya ma ya ce kaza, yara a Facebook suka rinka cewa ka karanto nassin, amma wallahi nassin ya ƙi karantuwa saboda babu, saboda an san muridan da suke gaba ko suna iya jan bakin su fassara, to an ɗora su akan keken ɓera, shine in shehu ya faɗa ba a bincikawa. Wannan shine farkon cutar da aka yi musu. In shehu ya faɗa ba a bincikawa. A gaban shehu ka zama kamar gawa a gaban mai wanka, sai yadda aka juya ka, ka aji hankalinka, ka a ja ka da ka. Wanda manzo Allah ba irin wannan tarbiyya yayi wa al'ummarsa ba, ba irin wannan tarbiyya yayi wa sahabbai ba. Qur'ani cike yake da yas'alunaka yas'alunaka. Sahabbai duk abin da ya shige musu duhu me suke yi? Tambaya. Allah kuma ya ce fas'alu ahlaz zikri in ku tambaya mana in ba ku sani ba. Kai idan tambayawa ta yi wa sahabbai nauyi, su ba za su iya ba saboda kwarjinin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, suka ce Allah Allah muke dan ƙauye ya zo, kawai sai mu zunguro shi, shi kuma sai ya tambaya, manzo Allah kuma sai ya saki jawabi. To amma kai a zo da hankalinka da tunaninka harka addini a ce maka ba tambaya, ai kai munkiri ne. Kai dan gudun ka a ce maka munkiri, da haka ba za ka tambaya dan ka gane ba, sai kai shiru. To ba munkiri ba, ko kara ce mu sai mun yi tambaya. In baka shirya ba kar ka hau teburin kawai. Shi yasa karatu dai a social media irin wannan sai ka shirya. Amma billahi lazi dan coge ko ya fara ba zai iya ba, ba zai iya ba, saboda ga zakara ne garin tone-tone zai tono wuƙar yanka shi.
Ya ishi sunna da Ahlus sunna alfahari da godiyar Allah, tahaddusan bi ni'matillah. Yau zaka samu hatta matan yan bid'a da ƴaƴansu, in dai tambaya ce ta addini, sai dai su taho nan, sai dai su tambayi malaman sunna. Amma in biki ne da gada, to wannan ai ta yi shi, wannan ba a tambaya a ciki, ba a tambaya. Ana rangajiwa zaka tambaya. Allah ya sa mu dace. To da haka dai wannan hadisi an yi kwan gaba kwan baya. To sannan mai ruwaya yake gaya mana, ya ce an saukar da ayan muta a littafin Allah kuma mun yi aiki da ita tare da annabi. Walam yanzil qur'anun bi hurmatiha, wani nassin na qur'ani bai sauka ya haramta ta ba. To wannan zai nuna maka ashe sahabbai sun san wata aya na iya sauka ta yi me, ta soke wata. Annasku, shafa wani hukunci da wani hukunci, shafa wata aya da wata aya, sanannen abu ne a wajen sahabban annabi. Nassin qur'ani ne ya faɗa, ma nan sak min ayatin aw nunsiha na'ti bi khairin minha aw misliha. To da ka ya ce wani qur'anin bai sauka ba da haramcinta. Cewa wani qur'anin a nan ya kawo shi na kira, an gane ko? Babu alif da lam, bai ce ba walam yanzilil qur'anu, sai ya ce walam yanzil qur'anun. To ku gane. Wa alaikum salam. A'a, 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 kasi faɗa mala wani ina akwai jami'an tsaro kwasa haɗa su.